Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne da muke ɗauko batu akan al'amuran da suka shafi ma'aurata kai tsaye, inda muke tattaunawa tare da warware zare da abawa akan dukkanin matsalolin da ma'aurata ke fuskanta domin a samar da mafita ta yadda za a ci gaba da gudanar da zamantakewar bisa samar da farin ciki ga kowane ɓangare, ma'ana ɓangaren mata da kuma ɓangaren mijinta. A wancan mako, kamar yadda kuka sani, mun tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano, wanda a wannan mako kuma take da waɗansu uzurrurruka wanda shi ne dalilin rashin halartar ta wannan shiri mai albarka. Amma kamar yadda muka saba, nakan san gabatar muku da wannan shiri ne kaɗai, inda nake ɗauko batu ko kuma nake karanto bayanai ko labaran da kuke aiko mana ta yadda za mu samar da mafita. Ku kanku kuna da damar da za ku iya aiko mana da bayanai na yadda za a iya kawo ƙarshen waɗansu matsaloli, musamman waɗanda suke na kowane lokaci, wato yanayi na zamantakewa ta ma'aurata, inda za ku iya bayar da shawarwari ta yadda za a samar da maslaha kuma a gyara zamantakewar, a ci gaba da zamantakewa kamar yadda za a samar da farin ciki a kowane ɓangare. Kafin mu tsunduma ko ku ji batun da za mu tattauna wannan mako, bari mu karɓi saƙon talla. Idan muka dawo sai shirin ya ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka gabatar da wancan shiri, a kowane lokaci a kowane mako kuma mukan yi ƙoƙarin samar da daidaito na kowane ɓangare, wato idan muka ɗauko batu na ɓangaren maza sai kuma mu ɗauko batu na ɓangaren mata. A wancan mako mun ɗauko batu na ɓangaren mata, inda muka tattauna akan al'amura musamman waɗanda suka shafi ƙazanta da kuma waɗansu abubuwa waɗanda suke matsaloli ne daga ɓangaren mata. A wannan makon kuma za mu ɗauko matsaloli waɗanda suka shafi ɓangaren maza, inda kamar yadda kuka sani cewar kowanne ɓangare yana da rawar da yake takawa wajen ganin wato an samu matsala ko kuma an samu rashin fahimtar juna. Amma idan aka ɗauki hanyoyin gyara gaba ɗaya aka gyara kowane ɓangare, za a zamto ana zaune cikin farin ciki da annashuwa, sannan kuma ana alfahari da juna a kowane lokaci. Kamar yadda muka tattauna akan magana ta ƙazanta a wancan mako, duk da dai mun daki kowane ɓangare, mun magana akan cewar a ɓangaren maza suna da laifi na ƙazanta, su ma ɓangaren matan ma su ma haka suna da laifi na ƙazanta. To idan muka ɗauko wani batu wanda musamman mu ɗauki batu na ƙazanta, babban al'amari ne wanda da yawan mutane sukan ɗauki ko kuma sukan laru da wannan, yakan sa mutum ya fita daga ransa, ma'ana ko macen mijin ya fita daga ranta ko kuma mijin matar ta fita daga ransa. Idan muka ɗauki batu na ƙazanta, babban al'amari ne wanda kamar yadda yake a bisa tsari na addinin Musulunci ya koyar da mu cewar ita kanta tsafta ma tana daga cikin imani. Kuma idan ka tambayi ko da yake shi kansa Allah Subhanahu wata'ala yana son mutum wanda yake da tsafta, yana son mutum wanda yake da wato yake yin ado, so domin shi kansa Allah Subhanahu wata'ala mai kyau ne kuma mai ado ne, sannan yana son ya ga bayinsa a cikin wato tsafta da kuma ado. Da yawa daga ciki waɗansu ibada ma ba lallai ka yi ta, ko kuma in ce in dai mutum yana cikin ƙazanta ba lallai ya iya aiwatar da dukkanin al'amuran da yake gudanarwa cikin kwanciyar hankali da farin ciki ba. Balle a ce musamman an samu mace wadda take mai tsafta wanda kuma mijin ba shi da tsafta. Da yawa za ka ga ko da abu waɗansu mutanen suna da wata ɗabi'a ma inda za ka ga mace tana ƙyamar abin da ya fito daga ɓangaren da bai da tsafta, musamman ƙazanta haka. In mutum yana da ƙazanta, akwai mutanen da za ka ga abu ma ba za su iya ci a tattare na daga ɓangarensa ba. Duk da dai akwai soyayya ta zamantakewar mata da miji, amma bai kamata a ce musamman matarka za ta zo ta ka siyo mata abu ka zo, ko kuma za ku ci abinci ba wanke hannu, ka damɓara hannu, ka waye da sauransu, ka ɗauko cokali ko kuma wani abu wanda za a yi amfani da shi, ka zuba ruwa a ciki ko ka zuba abinci ka ɗauka kana ci ko kuma ka bata ta ci. Duk ba abu ne wanda zai iya kawo ba lokacin za ka ga kana fita daga ranta. Haka zalika ke ma idan ya zamto ke ma ƙazamar ce, sai ki ga yana cin abincinsa a waje, idan kika zo ya ce ai tun abincin da na ci da safe har yanzu ba na jin yunwa, sai ki ga an samu matsala. Daga lokacin da aka ce mijinki ba ya fara cin abincinki ko kuma ya fara cin abinci a waje, to daga lokacin kin ga wato ana miki sallama cewar akwai wata mai tsafta na nan tafe wadda za ta iya zuwa ta maye gurbinki, ko kuma ta maye gurbinki tunda ke baki da tsaftar, kuma shi ba mamaki yana buƙatar tsafta. To amma abin da ya fi ciwon mata tuwo a ƙwarya shine su ba su da damar da za su iya ƙara wasu mazajen. To wannan dole dole zai ci musu tuwo a ƙwarya, kuma za su yi ta tunanin abin zai ta yawo a ransu, zai ta damun su, saboda duk yadda za su yi illa ta ƙure a ce a raba aure, wanda ba hakan ake fata ba. To kamar yadda muka sani, ita tsafta musamman idan muka ɗauki ɓangaren wanka, ɓangaren cin abinci, ita kanta gundarin tsafta, ba wani al'amari da za ka gudanar da shi a cikin kwanciyar hankali da farin ciki matuƙar baka da wannan tsaftar. Za ka ga mutum idan ya matso wajenka yana wari. Mutum idan ya zo, saboda misali ka fita ka je ka sha rana, ka yi gumi, ka yi menene, aƙalla idan ka dawo an ajiye maka ruwan wanka, in mai tsafta ce na san kafin ka dawo ma ta san lokacin dawowarka, ta tanadar maka ruwan wanka, ta tanadar maka komai da za ka iya tsaftace jikinka. Saboda ita kanta tsafta na sa a so mutum. Saboda wani za ka ga wato yana son mace saboda tsaftarta. Idan ta yi kwalliya za ka ga ba wai kyakkyawa ba ce ba, amma idan ta yi kwalliya ko kuma idan ta yi tsafta sai ka ga ta yi kyau. Saboda ita kanta tsaftar ado ce kuma tana ƙara wa mutum ƙima Da kuma kyau. A kai kanka idan kana yin tsaftar, sai ya zamto kana ƙara kyau a wajen matarka, sai ya zamto matarka tana ƙara son ka, sai ya zamto kana shiga ranta, sai ka ga 'yan mata na rububinka saboda me? Kana da tsafta, kana kula da jikinka, kana kula da dukkan musamman baki, mu'amala. Za ka yi magana da mutum, ka je hira ko ka je wa misali kuna magana da matarka ko kuna cin abinci, kana magana tana kau da kai, kana magana tana kau da kai. To ka san daga lokacin an fara samun matsala. A raini kansa ma sai ya shiga ciki, saboda tana ganin cewar ita ta yi tsafta kuma duk tana yi ne saboda ita, amma saboda kai take yi ta burge ka. Tunda idan ta yi tsafta dole za ta yi kwalliya, idan ta yi kwalliya don ta burge ka za ta yi. Kai kuma fa ka zo magana ma tana kau da kai saboda bakinka yana wari. Ko da ba za ka iya irin wannan abin da ake wanke baki na mai da sauransu ba, akwai asuwaki da ake yi idan mutum yana yi ba za ka ji bakinsa yana wari ba. Yana daga cikin tsafta. Koyarwa ce ta addinin Musulunci. Duk abin da kaga addini ya koyar da mu, ita kanta yanzu ka ƙaddara ma sallah, za ka yi sallah, idan ka tashi za ka je ka yi alwala. Ita kanta alwala ai koya maka tsafta ake. Da farko me hannunka shi ya fi kusanci da ƙazanta. Ba a ce idan ka ɗauko kafin ka wanke hannunka ka sa a baki ko a hanci ba. Sai aka ce me ka fara wanke hannun. In ka wanke shi sannan ka wanke bakinka, sannan hanci. Kaga da sai a ce in misali an zo a baibai sai a ce hanci za ka fara wato shaƙa sannan ka wanke baki. Kaga ai ƙazanta ta shiga ciki. Sai aka ce baki sannan hanci. Ka gani? Sannan aka ce fuska, sai aka ce nan hannu, sannan aka ce me kai, sannan aka ce ƙafa. Saboda mai ƙafa za ka iya yawo ba takalmi da menene, ba a ce ka fara wanke ƙafa sannan ka zo ka wanke bakinka ba. Ba a ce ka fara taɓa kanka sannan ka wanke bakinka ba. Shi kansa bakin kafin ka kai kansa tunda shi ne farko sai ka fara wanke hannunka. To addinin ma idan za ka je wajen Allah Subhanahu wa ta'ala za ka gana da shi a lokacin da za ka yi sallah, tsafta kake yi wajen yin alwala. Kana yin tsafta a wajen yin alwala. To saboda me ba za ka iya yi wa matarka tsafta ba? Saboda me ba za ka yi tsafta saboda ka ji daɗin jikinka ba? Kai shi kansa bacci fa idan za ka yi shi, in dai kana son ka yi shi ka ji gajiya ta sauka, ka ji daɗi a ranka, sai ka yi wanka sannan ka je ka kwanta ka ji baccin ka yi shi mai daɗi, ka yi bacci na gaske. Saboda me ba za ka yi saboda lafiyarka ba? Amma ka dawo jikinka duk datti, ƙila ta wanke ɗan gadonta, wato zanin gadonta ta shimfiɗa saboda ta yi tsafta dai misali, ka tawo ka tattako ƙafarka duk baƙin mai da sauransu, ka je ka ɓata mata zanin gado saboda Allah. Gobe sai ta tattare abinta ta ninke. Eh to ai ka ga misali ta ɗauko kawai maimakon ka je ka yi tsafta an shimfiɗa maka saboda a yi amfani da shi, ka zo kai kuma ka ɓata, ai ka ga abin ya zo da wani salo na daban kuma kenan. To ala ayyi halin dai abin da ake buƙata shine mutum ya zamto mai tsafta. Idan kana da tsafta, matarka za ta ƙara ƙaunarka, iyayenka za su ƙara ƙaunarka, mutane da yawa ma za su zo su yi mu'amala da kai saboda kana tsafta, kana ƙamshi, kana wannan. Haka zalika matan ma, kuma idan kuna da tsafta, duk mace mai tsafta za ku ga samari suna rububinta. Eh, samari suna rububinta, suna son su aure ta, suna son su wato duk wani abu. Amma ba wai ki zo a matsayin ki na mace, kun san irin abun ma ya fi muni a ce mace kina mace kuma kina ƙazama, saboda ke gaba ɗaya ado ce. A duk abin da aka ce ado ne kuma ya zo ya ɓata kansa da ƙazanta, ƙazanta sai ta fi muni a ɓangarensa. To a kowane lokaci dai abin da ake buƙata shine mutum ya zamto mai tsafta saboda tana taka muhimmiyar rawa. Yanzu ka zo kina wari, ya ji fara jin ya fita, kin fita a ransa. Duk lokacin da ya auro wadda take da tsafta, dole hankalinsa ya karkata wajensa. Sai ki dinga maganar ai tare muka yi kuɗi da shi lokacin ba shi da komai na aure shi. Wa ya faɗa maki? Ba shi da komai kin aure shi, shi kenan saboda kuma kina ƙazama sai ya ci gaba da zama da ke. Sai ki ringa yin tsafta. Kina yin tsafta sai ki ga hankalinsa ya dawo kanki. Dama ƙila irin ya yi auren ne saboda rashin tsaftar shi. Ya yi auren ne saboda idan kika yi abinci, in kika tashi zubo masa abinci a kwanon da zaki zubo masa ko waye, to ba a wanke ba.
Duk ƙura da ƙanzon jiya da abin shinkafa busasshiya ta yamma da irin wannan, kawai ka zuba wa mijinka, mai gidanka abinci. Wanda aka ce irin waɗanda suke da wayo ma, abincin da ake zubawa, kwanon da ake zubawa mai gida abinci, ba kowa ma yake amfani da shi ba. Ke kanki ma ba mata kansu ma wayanda suke da wayo ba su cika amfani da shi ba, sai dai su yi wa yanzu kamar ni. To misali dai, ya kamata mata ba kowa yake amfani da shi ba a karan kansu, balle su zuba wani har a zo a samu wai akwai ƙanzon jiya, ko kuma an ci abinci da rana da shi, ko kuma an ci a haka za a zubo maka ba ruwan kwano duk ƙura wanda yake a ƙasa, ba a wanke ba, ba a yi komai ba, haka a kawo maka abinci. Ƙarshen ta ma wata cutar ta zo ya ci ya kamu da wata cuta. So abin da ake buƙata shine mace ta zamto mai tsafta a kowane lokaci. Kin san lokacin ƙarfen nawa mai gidanki ke dawowa? Yana dawowa ƙarfe 5, ƙarfe 4 kin gama komai, kin yi wanka, kin fesa turare a jikinki, kin yi kwalliya, kin gyara gidanki tsaf. Yana dawowa kin kai masa ruwa, dama kin san lokacin dawowarsa, kin tanadar masa ruwan wanka, ki je ki masa wankan ko kuma ya je ko ku je ku yi tare da sauransu. Ya dawo kin shafe shi da mai, ki kawo masa abinci, irin yar tausan nan duk. To ina ma mutum zai iya maka tausa ma irin ko ya ji daɗin kana masa tausa kana kaza ma. To abin da ake so dai mace ta zamto mai tsafta. Tsafta tana ƙara ƙauna, tsafta tana ƙara soyayya, tsafta tana ƙara sa mutum ya shaƙu da mutane, masoya su shaƙu da juna, musamman ma'aurata. Duk da kasancewar lokaci, a madadin ita malama da muke gabatar da wannan shiri ita a Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba a nan jihar Kano, da dukkanin abokanan aiki, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kuna amfani da abin da muke faɗa ta cikin shirin zamantakewar ma'aurata. Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.